Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci, fatan mun yini lafiya. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Hamza Haladu Danjuma, wanda aka fi sani da Hamzawi Farin Zaki. Ni ne mai kawo muku labarai a cikin wannan tasha tamu ta Barcelona Hausa TV. Idan sabon zuwa ne kai, ka garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin danna mana subscribe, ka kuma danna ƙararrawa. Da zarar mun ajiye bidiyon mu, za ka gan shi akan shafin YouTube ɗinka a farko. A yau ina so ne zan yi magana akan Ousmane Dembele, irin nasarorin da ya samu bayan zuwan coach Xavi da kuma irin abubuwan da ya rasa kafin zuwan Xavi Hernandez. Ousmane Dembele ya yi joining ɗin Barcelona ne 2017, 2017. Ɗan wasan ya baro ƙungiyar Dortmund ne inda ya zo ƙungiyar ta Barcelona. Barcelona ta so Ousmane Dembele a kan kuɗi 140 million euros, euro miliyan 140 kenan da Hausa. Da farko dai, abubuwan da suka hana Ousmane Dembele ci gaba a ƙungiyar ta Barcelona farkon zuwansa har zuwa lokacin da Xavi Hernandez ya zo ƙungiyar ta Barcelona ba su wuce abubuwa guda biyar ba. Abu na farko da ya fi hana Dembele ƙoƙari a ƙungiyar ta Barcelona shine injury, gardama da rashin yin abin da kwace-kwacensa suka umarce shi da ya yi a training, da rashin zuwa training a kan lokaci, da kuma rashin kuzari a jikinsa, da kuma yaranta da yake damunsa. Sabida a lokacin Dembele ya kasance mayen game, wanda wannan game ɗin da yake yawan bugawa, PlayStation kenan, shi yake hana shi a zuwa filin training da wuri a kan lokaci. Sun sha samun matsala tsakanin Valverde da Ousmane Dembele, inda har ya yi suspending ɗin Ousmane Dembele zuwa training. Waɗannan dalilan su ne dalilan da suka hana Ousmane Dembele ƙoƙari a ƙungiyar ta Barcelona daga zuwarsa ƙungiyar har zuwa lokacin da aka kawo Ronald Koeman ƙungiyar ta Barcelona. Daga baya Xavi ya zo ya ƙara gyara mishi bal ɗinsa, inda a yanzu Ousmane Dembele yana daga cikin manya-manyan 'yan wasa da ke ƙungiyar ta Barcelona. Yauwa, sannan kada mu manta cewa ba Xavi Hernandez ba ne ba ya hana Ousmane Dembele yawan tafiya injury. Shi kansa ɗan wasa Ousmane Dembele ya bayyana cewa a Ronald Koeman shine mutumin na farko da ya fara shawo kan matsalar injurinsa da yake yawan tafiya. Da kuma irin ƙoƙari da yake yi, Ronald Koeman yana da gudumawa kashi 50 daga cikin irin ƙoƙarin da yake yi a yanzu. Ousmane Dembele shine ya hira da 'yan jarida ya bayyana musu wannan abu da na faɗa a yanzu. Lokacin da Ronald Koeman yake coaching ɗin ta Barcelona, kusan kowa yana yawan tafiya injury, amma banda Ousmane Dembele. Ko da ya tafi injury, bai wuce ya yi sati ɗaya ko ƙasa da haka ba. So tun daga wannan lokaci ya fara samun nasara ta rashin tafiya injury sosai da yake yi. Xavi yana da hannu dumu-dumu a cikin nasarar da Dembele ya samu a yanzu, har ya kai ga yake ƙoƙari a ƙungiyar ta Barcelona fiye da kowa in ka cire Robert Lewandowski. A baya in ba mu manta ba, lokacin da aka buɗe kasuwar sai da 'yan wasa, a Barcelona ta so ta saki Ousmane Dembele, inda Chelsea take neman sa da kuma wasu timatimai na daban sun nuna suna son ɗaukan Ousmane Dembele. Joan Laporta ya bayyana cewa lallai ya zama dole Ousmane Dembele ya tashi idan ba zai rage salarinsa ba. Ɗan wasan ko bai ce komai ba da shi da ejen ɗin shi, inda suka ci gaba da tattaunawa tsakaninsu da wasu kulob ɗin da suke nuna sha'awar ɗaukan ɗan wasa Ousmane Dembele. Daga ƙarshe dai Xavi Hernandez ya nuna cewa shi fa baya so a sai da Ousmane Dembele, yana son zai amfani da ɗan wasan a ƙungiyar ta Barcelona, a wanda shi ya yi ruwa ya tsaki domin ganin an bar Ousmane Dembele a ƙungiyar. Da a ce president ɗin Barcelona ya sake ya bar Ousmane Dembele ya tashi daga ƙungiyar tasu, tabbas da shi ne mutum na farko da zai ciji ɗan yatsa. A yanzu gashi su suke morarsa, suke morar irin ƙoƙarin da yake a ƙungiyar tasu. Ba su yadda ɗan wasan ya sake sabunta kwantiraginsa a ƙungiyar ba sai da suka tabbatar ya yadda zai rage 40% na salarinsa da yake karɓa a ƙungiyar. Bayan zuwan Xavi ƙungiyar ta Barcelona, abu na farko da ya yi ma Ousmane Dembele shine canza mishi irin abincin da zai ke ci a koda yaushe. A Ousmane Dembele ya kasance bai da kuzari da zafin nama, amma a yanzu idan kuka duba, yana daga cikin mutum na farko da ya fi kowane defender zafin nama a gasar ta La Liga.
Ousmane Dembele da ya samu canjin abinci ne, inda yake yawan cin abincin da zai riƙa ƙara mishi kuzari, ya sa mishi zafin nama. Wannan shine dalilin da ya sa Ousmane Dembele ya fi kowane defender a gasar ta La Liga zafin nama da gudu. Idan kuka duba wasanni da aka buga na wancan season ɗin, za ku ga abin da nake faɗa a ciki. Wasu fans ɗin ma cewa suka yi ba waɗannan dalilan ne da na lissafo ya hana Ousmane Dembele ƙoƙari da kuzari a cikin bal ba. Rashin aure ne kawai ke damunsa, kuma yanzu ya yi auren, gashi ya samu nasarori daban-daban a ɓangaren rayuwarsa gaba ɗaya. Gaskiya ne, haka ne, mun yarda da cewa aure na canza mutum. Amma mu sani cewa Ousmane Dembele a wancan karan dai abin da ya hana shi ƙoƙari shine rashin zuwa training da wuri da rashin girmama kwaca-kwacai da suke bashi training da kuma wasa da ya sa a gaban shi, saboda ya kasance mayayen PS ne, wato game ɗin da ake ce ma PlayStation. Maybe bayan yin auren nasa, matar tasa tana son ta ga yana ƙoƙari a ƙungiyar ta Barcelona domin wasu masu zagin sa su daina zagin sa kamar yadda suke yi. Hakan ya sa Ousmane Dembele yake ƙoƙari, yake wasu abubuwan domin ya burge ta. To ba mu ki ba idan wannan dalilin ne ya sa Ousmane Dembele yake ƙoƙari. Ni dai abin da na ɗauka shine canjin coach ya samu, ya kuma samu coach ɗin da yake ƙara mishi ƙwarin gwiwa da kuma nuna kishi a kansa. Wannan shine dalilan da ni na gamsu da su akan cewa shi yasa yake ƙoƙari kamar yadda yake yi a tsohon ƙungiyarsa ta Dortmund.